الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Yau muna 9 ga watan 11, watan Zulqa'ada, a hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda kuma ya dace da 7 ga watan 5, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatu muna tafsirin Alqur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, har yanzu ba mu gushe ba, muna cikin Suratul Baqara, muna aya ta 83. Daga wannan masallaci na mai albarka, masallacin Ihya Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukan mu gaba ɗaya. Kafin mu shiga karatu, akwai tambaya kamar haka. Tambaya ta farko, mace ce tana da ciki wacce take bin fatawan ciyarwa a cikin Ramadan, to sai zanto babu halin ciyarwa, to ya kamata ta yi? Kun fahimci wannan tambayar? Kamar da muka faɗa dangane da mai ciki da mai shayarwa, mun yi magana ran Juma'a wurin karatu Sunan Abi Dawud a dangane da saɓanin da malamai suke kai. Masaban jumhurin malamai shine cewa za su rama azumi ne, suna haɗa hukuncin su da hukuncin marasa lafiya. Amma muka ce akwai fatawa ta Abdullahi bin Abbas daga cikin sahabbai, da Abdullahi bin Umar daga cikin sahabbai, da kuma tabi'ai da yawa waɗanda suke ganin cewa hukuncinta ba hukuncin marar lafiya ba ne ba, za su ajiye azumi ne kuma za su ainihin ciyar da miskinai a madadin kowane azumi miskini guda ɗaya, wanda wannan shine fatawan Imam Albani rahmatullahi alai. To sai zanto ita wannan babu halin ciyarwa, to ya za ta yi? Sai ta koma kan da ya fatawan na rama azumi. Ina fata an gane. Wannan shine abin da ya fi dacewa da daidai. Dama akwai waɗanda suka ce a ciyar, akwai waɗanda suka ce a rama azumi. Ya zanto babu halin ciyarwa, dama fatawan guda biyu ne. Idan hagu ta ƙi sai a koma dama, ko in ji Hausawa. Ina ganin wannan ya fi dacewa da ainihin zahiri, saɓanin wanda ba shi da wani option. Alal misali, mutum ne baya yi azumi saboda a dalili wanda an ɗauke masa azumi, kamar rashin lafiyar da babu ba a tsammanin warkewa, ko kuma shekaru na tsufa wanda ya kai lokacin da mutum ba zai iya azumi ba. To sai zan hukuncinsa shine hukuncin ciyar da miskini, babu dama hukunci na biyu, shi babu maganar ramawa. Dan a ina zai rama? Sai dai a lahira, a ga can ko babu ibada. Ina fata an gane. To a irin wannan gaban ne idan ba shi da halin ciyarwa, ba shi wanda zai ciyar masa, shi da duka biyu sun faɗi akan shi. Kun gane bambancin abun? Dan shi dama fatawa guda ɗaya yake da shi, babu ta biyu. Amma wannan tunda akwai fatawa ta biyu, sai a koma kan ɗaya fatawan insha Allah. Wanda ya ce ya kai tsawon shekaru kamar 20 in yana sallan witiri, a shafa'i da witiri kenan, to yana karanta Ayatul Kursiyu da Laqad Ja'akum, sannan kuma ya karisa da Qul Huwallahu Ahad. Kaga rakan ƙarshe kenan ko a witiri yakan yi Ayatul Kursiyu, ya Laqad Ja'akum, ya Qul Huwallahu, shaka yake witirin shi. To shi ne yake tambayar hukuncin wannan abu. To a nan abin da za mu ce shi da na farko dai Qur'ani ya karanta. Ayatul Kursiyu ita ce a'zamu ayatin fil Qur'ani da nassin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Aya mafi girma a Qur'ani gaba ɗaya kaf wajen falala da daraja ita ce Ayatul Kursiyu, babu aya sama da ita. Kamar ne idan sura ne ko Suratul Fatiha, ina fata an gane. Amma aya ƙwaya ɗaya babu kamar Ayatul Kursiyu, kamar yadda manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Sannan Laqad Ja'akum ayoyi ne guda biyu a ƙarshen Suratu At-Tauba, Suratu Bara'a. To kaga Qur'ani ya karanta, ba wani abu ba balle a ce ya saba ka'ida. Sannan ya kuma ƙarisa da Qul Huwallahu Ahad. To a nan abin da za a ce shine duk wani abu da aka ce ana karantawa a sallah, to ka sani yadda sallan kanta babu wani abu da za a karanta a sallah a ce wajibi ne. Misali ka ɗauka sallan Idi ko sallan Juma'a ko sallan wasu salloli da annabi ke na jam'i, roƙon ruwa ko makamancin haka. Sai aka rubuta tuna karanta Suratul A'la, yana karanta Suratul Gashiya, yana karanta suratul kaza, ko kuma a wutiri yana karanta Sabbi da Qul Huwallahu da Kulya. Duk waɗannan musahabi ne. Ina fata an gane. Dukkan malamai ba su da saɓani akan musahabi ne.
Idan ka zo kai shafa'i da wutiri, raka'a farko ka karanta alam nashara, raka'a ta biyu alam tara, raka'a ta uku inna ɗena, sallar ka ta yi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan da ittifaqin malamai, dan af'alun nabiyyi laysa biwajib. Wannan ittifaqin malaman usulul fiqh ne. Duk ayyukan da annabi yayi sallallahu alaihi wa sallama, sunnonin shi waɗanda ke fi'iliyyar wanda ya aikata aka gani, ba ya ce ne ku yi kaza ba, to wannan abun sunna ce mustahabiya, babu wacce take farilla ko wajibi. To a nan idan muka fahimci wannan saƙon, to sai mu gane cewa in mutum ya sallah bai karanta waɗannan surorin ba a shafa'i da wutiri, sallar shi ta yi. To amma shi wannan da ya zo na ƙara waɗansu surori ko ayoyi, sai a ce kada dinga yi kullum. Lizimtan abun koyaushe zai zamo kamar saba abin da ya kamata. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ya dinga canzawa, wata ran yayi, wata kuma ainihin ya ainihin musal ya canza. Kara ce ya wajabta kansa duk wutirin shi ayatul kursi ne da ya suratul laqad ja'akum da kuma suratul ikhlas, ya dinga canzawa. Tunda babu dalili akan cewa ayi, babu kuma dalili kan cewa ya saba wa Allah tunda Qur'ani ya karanta. Da a ce wani abu ya karanta wanda ba Qur'ani ba, sai mu ce ya bid'a. Amma dai abin da ya fi dacewa da sunna shine gaskiya kare lizimci wannan abu. Lizimta abun ya mai da shi shari'a kenan. To yadda bid'a kuma za ta samu ƙofar shigowa kenan. Kun fahimci wannan abin da kyau? Dama na san kila kawai shi fahimtar shi ne, ba wai karantar da shi aka yi ba. Wallahu ta'ala ala wa alam. Allahumma ina ga sai tambaya ta ƙarshe. Mafi yawancin mata waya ga ba sa bayyana karatu a sallah, menene hukuncin sallar su? Haka ne kuma sallar mata shiru zaka ji, ba wani ko ka ba amma ba zaka ji ba, ba abin da zaka ji, amma zaka ji muryanta a kasuwa da gidan biki da ko ina. Amma a sallah ne wa an ce ba a so a ji maganar su, amma za a ji maganar su a ko ina banda a sallah. Kaga ya saba da hankali ma wannan magana. To abin da malamai suka ce shine dangane da sallar mace da sallar namiji, annabi ya faɗa cikin hadisi ingantacce, sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Wannan maza da mata gaba ɗaya sun shiga cikin wannan hadisi. Sannan kuma ya faɗa cikin wani hadisi daban yake cewa mata shaqaiqur rijali, an-nisa'u shaqaiqur rijali, wato mata su da maza shaƙiƙan juna ne, yana nufin auren ibada, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shine shaƙiƙi. Bi ma'ana kaga aka ce wane kuna uwa ɗaya uba ɗaya, ba ku da bambanci kenan. To sai hadisin annabi ya fassara shi da kamar haka. To sai malamai suka ce to abin da ke akwai sallan mace da namiji babu inda suke da bambanci sai inda aka samu nassi ne ya bambanta su, sai an samu dalili na shari'a. Misali idan mata suna jami'i, mace ba ta shiga gaba, limamiyar ita ma sahun gaba take. Kaga wannan akwai dalili akai. Kun gane wannan abin da kyau? Sannan a Ibnu Qudama cikin Al-Mughni ya ce mata in suna sallah ba sa ɗaga murya kamar yadda maza suke yi. Yanzu a ce mata za su yi jami'i a masallacin nan, sai a ce limamiyar an sa mata ita ma mai ga ladani ya kira sallah mace, duka wannan ainihin shari'a bata ba su dama ba. Ko da aka samu wata mace tana limanci a cikin gidanta a lokacin manzon Allah alaihi salatu wassalam, irin babban gida ne, sai aka bata daman ta yi limanci da izinin annabi kuma, amma namiji ke kira mun sallah, ya kira sallah sai ya tafi shi, baya shiga sallah, amma ba a ba su daman su kira sallah ba. To duk ba inda babu dalili irin wannan, to sallan mace da namiji duka iri ɗaya ne. Ina fata an gane. To a nan sai mu ce abin da ya kamata, abin da ya fi dacewa, wurin da ake bayyana karatu mace ta bayyana, wurin da ake ɓoyewa mace ma ta ɓoye. Wannan shine abin da ya fi dacewa da sunna. Kun fahimci wannan abin da kyau? Tun da a gida kike sallah, a cikin ɗaki ko a falo, ba dalilin da zaki ce ba za ki daga murya ainihi a karatun magariba da isha da kuma sallar asuba ba. Wannan shine abin da ya fi dacewa da sunna insha Allah, kamar da malamai suke magana. Imam Al-Albani a cikin Sifatu Salatin Nabi ya ɗan yi maganganu akan wannan matsalan. A taƙaice dai babu bambanci tsakanin sallan maza da sallan mata, sai na aka samu dalili da ya bambanta su, da wajen tsayuwa da wajen ruku'u da kabbara da karatu, komai iri ɗaya ne insha Allah. To wannan tana tambaya dangane da mijin ta baya zuwa sallan asuba kwata kwata, shi a gida yake sallan asuba ɗin shi, sallan magariba ma kuma a gida yake ba tare da wani dalili ba. Tana neman ƙarin bayani. To dangane da sallan asuba, kila ƙwace insecurity yake tsoro, yana fata an gane, yana tsoron yan kidnapping. Ila ban san aiko da tambayan aka yi, kila yankin da yake akwai kidnappers, yana tsoron fita da asuba, amma sallar magariba babu wani dalilin da zai ce ba zai fita ba.
A taƙaice dai namiji fita sallah wajibi ne akan shi, sallan asuba har zuwa sallan isha wajibi ne namiji fita sallan asuba. Abin da ya kamata shine a masa nasiha. Ina fata an gane. Annabi ya siffanta wanda bai fita sallan asuba da sallan isha da munafunci. Yace afqalus salati ala almunafiqina salatu subhi wa salatu isha. Sallah mafi nauyi akan munafukai ita ce sallan asuba da sallan isha. Ina fata an gane. Annabi ya ce da a ce sun sai suka je sallan isha ɗin nan za su samu wani farfesu ne mai maiko, ya ce da za su je. Amma da ke ba a raba kuɗi shi yasa ba za su je ba. To a taƙaice dai gaskiya nasiha ya kamata a mishi, a san hanyar da za a biya masa nasiha. Matsayin shi na namiji wajibi ne fita sallah akan shi. Rashin fita sallan jami'i kuma zai jefa mutum cikin munafunci, Allah ya kiyaye, wanda ba fata ake ba. Kuma dai watakila ko talaka ne kuma. In ka ji ana maganar mace tana ƙara miji bai sallah, yawanci talaka ne. Wallahi mai kuɗi ne ba sa faɗa. Allahumma amin. Shine gaskiyar magana. Arama.
Na'am.
Da ka ji ana ƙaran wallahi baya sallah, wallahi talaka ne. Shine gaskiyar magana. Da sun kawo mana wannan korafin da an kira shi sai mu ga yana fama ne kawai. Amma idan mai kuɗi ne ba za ta kai ƙaran ba. In ta faɗa ma iyayenta sai ina ruwanki, kabarinki daban nashi daban. Allah rufa mana asiri, kar ki tura mana asiri. Wato Allah ya sauke. A taƙaice dai wannan bawan Allah ya ji tsoron Allah ya dinga fita sallah asuba. Za mu tsaya a nan insha Allah sai wani sati, tambayan ba su kare ba. Za mu tashi akan aya ta 88 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Wa billahi tawfiq, wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai gushe ba yana mana bayani dangane da ainihin alkawari da ya riga tsakanin shi da Banu Isra'il. Ya ce la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta wa kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bayani ya gabata kan shi. Wa bil walidaini ihsana, haka nan iyaye kuma a kyautata musu, wanda shi ma bayani ya gabata akan shi. Wa dhil qurba, haka nan yan uwa na kusa su ma a kyautata musu. Wal yatama, haka nan marayu ainihin kyautata musu. Yasa hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil jannati.
Na'am.
Yace da ni da wanda ke ɗaukar nauyin maraya kamar haka muke a gidan aljanna. Annabi haka da yatsun shi. Sai malamai suka ce abin da yasa annabi haka da yatsun shi shine kar ka ɗauka kai da annabi za ku shiga aljanna ka faɗa da ka faɗa. Ina fata an gane. Shi manzo Allah babu annabi ma da zai jera da shi wurin shiga aljanna. Balle kai karan kaɗa miya. Sai ya shiga kafin annaba ma su shiga. Kun fahimci wannan abin da kyau? Aljanna tana kulle, ya tabbata cikin hadisi. Annabi zai zo ya kwankwasa ƙofa, a ce wane ne? Ya ce Muhammadu ne dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Su ce bika umirtu, eh kai aka mana umarni mu budewa, in ba kai ba ne ba wanda za mu budewa. Sai an buɗe ya shiga, sannan duk annabawa su shiga. Bayan annabawa sun shiga ko babu mai shiga sai al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai mun shiga insha Allah. Eh, muna bin sa Abubakar As-Siddiq, suna gaba muna baya insha Allah. To kaga ƙarƙashin wannan, to kar a ci annabi ya ce wani da kai haka muke a aljanna, ka ɗauka angon kuɗi ba ma angon kuɗi ba. Ina fata gane. Amma dai kai ma kana aljanna, shine babban abin da ake buƙata. Dan aljanna duk inda ka shiga sunanta aljanna, amma matsayi matsayi ne. Ya tabbata a cikin hadisi annabi ce yan aljanna za su hango waɗansu gidaje kamar yadda kuke hango tauraro a sama, tauraron Surayya. Sai sahabbai suka ce wa annabi, amma waɗanda suke cikin gidajen can annabawa ne ko? Annabi ce ba annabawa ba ne ba. Yace rijalun amanu billahi wa saddaqul mursalina. Yace waɗansu mutane ne sun yi imani da Allah sun gaskata manzanni, ba ma annabawan ba ne ba. Wato kaga idan zaka hango aljannan wani kamar tauraro a sama.
Ina annaba ko suke? Ba za mu hakan su ba kenan, sai dai in ka je ziyara. Amma gidanka ba za ka hango shi ba, saboda kada hango aljannan su Abubakar As-Siddiq da Umar da Usman da Ali da suna na Fatima, kamar kana hango tauraro a sararin samaniya. To kaga annaba kan ba san ma inda suke ba kenan, alaihi musallatu wassalam. To annabi ya ce dai duk wanda ke ɗaukar nauyin maraya tabbas zai shiga aljanna. Shine ma'anar hadisi, ka hataini fil jannati, ni da shi kamar haka muke a gidan aljanna. To Allah sai ya ce wal masakin, da kuma talakawa su ma a taimaka musu. Ya ce wa qulu lin nasi husna, ku gaya mutane magana mai daɗi da daɗin magana. Ko wanda kake rigima da shi ne, kai masa magana mai daɗi banda cin mutunci. Da wannan ne nake gaya wani ɗan uwa ɗazu, nake ce masa kaga hatta waɗanda suke yaran 'yan siyasa, saboda mai gidanka da wani suna faɗa, ka zo ka yi rubuta a social media ko ka je gidan rediyo ka ci mutuncin wani, wallahi tallahi sai Allah tambaye ka. Dan ba da kai ake faɗan ba, ba kai ya zaga ba, ba ubanka ya zaga ba, ba uwarka ya zaga ba, haka kawai ka zo ka ara ka yafa, wallahi duk kalma ɗaya da kai akan shi Allah sai ya kama ka da laifi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa hatta rubutu in zaka yi a social media, ka rubuta abin da zaka kare kanka gaban Allah ranar gobe kiyama. A baka dan kuɗi kaɗan wanda la yusminu la yughni min ju'in, ka je ka yi rubutu ka ci mutuncin wani ko ka ɓata wani, ranar tashin kiyama za ka yi bayani. Shi yasa ake cewa wala taktub bi kaffika ghayra shay'in yasurruka fil qiyamati an tarahu. Yace kar ka yadda ka rubuta wani abu da tafin hannunka, abin da ka saran tashin kiyama in ka gan shi ba za ka yi farin ciki ba. Saboda haka dole mu kiyaye harsunan mu da ainihin kalaman da muke furtawa kowane iri ne, sannan mu yi hankali da hannayenmu kuma wajen duk abin da za mu rubuta. Allah sai ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Wajen tsaye da sallah akan wannan muke satin da gabata muka kawo maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisai daban-daban, wanda muka kare da hadisin ainihin al-musi sala, kamar da malamai ke kiran wannan mutum wanda ya bata sallar shi. To ƙarƙashin wannan, yan uwa masu girma, sallah bayan kalmar shahada babu ibada mafi girma kamar ta. Idan ka dubi annabawa gaba ɗaya su kaf, duk annabin da ya zo ya yi umarni da ayi tauhidi kuma ya catse da sallah. Shi yasa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi Allah ya masa umarni a cikin surar Taha, ya ce wa amur ahlaka bis salati.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Yace wa amur ahlaka bis sala, ka umarci wato iyalanka. Ahlaka ɗin nan matan shi na ciki, ƴaƴan shi na ciki, jikokin shi na ciki, al'ummansa gaba ɗaya suna ciki. Ina fata an gane. Dan shi annabi yana da ahali guda biyu, akwai ahali wanda yake na jini ko kuma na auratayya ko na aihuwa, akwai kuma ahali na duk wanda ya imani da shi, su ma suna cikin ahal Muhammadin alaihi salatu wassalam. To Allah ce ka umarci ahalinka bis salati, da tsaye da sallah, da yin sallah, wastabir alaiha, sannan kuma ka yi haƙuri akan sallan, ka yi haƙuri akan umarnin da zaka musu. Yasa duk lokacin da zaka umarni a yi gaskiya, kai ma sai ka yi haƙuri, zaka ƙalubale kala kala. Duk lokacin da ka ce gaskiya kake so a cikin marasa gaskiya, to ka shirya ainihin ƙalubale wanda ka tara wanda ba shi da iyaka. Yasa ce wasabir alaiha, kai haƙuri akan sallan kuma kai haƙuri akan umarnin da zaka yi na ayi sallah. Haka annabi Isa alaihi salam, wanda yake shine annabi na kusa da na ƙarshe daga shi sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma na cikin ulul azmi na rusul, shi da kanshi tun lokacin da yake jariri sai ya ce me? Waja'alani mubarakan aina ma kuntu.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Yace waja'alani mubarakan, Ubangiji na sanya ni da zanto mai albarka, aina ma kuntu, a duk inda na kasance. Annabi Isa mai albarka ne, hayyan wa mayyitan, yana raye ko yana mace, shi din mai albarka ne. Shi yasa duk mutumin da ya yarda cewa annabi Isa dan Allah ne ko annabi Isa Allah ne kuma ya mutu akan haka, wallahi dan wuta ne. Wannan ko shakka kar kai. Yasa ka zo ma kana shakkan wai Papa Roma yana wuta ko yana aljanna, imanin ka ne mai zauna ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wanda zaka ce baka san inda yake ba shine wanda hujja bai zo mishi ba, ko wanda baka san akan wani addini ya mutu ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Amma duk mutumin da hujja ya zo masa, yana kan addinin cewa Allah uku ne, yana kan Trinity, shine ma shugabanta na duniya gaba ɗaya kaf, sama da mutum biliyan 1 da miliyan 400, shi yake shugabancin jagorancin Allah uku ne, kuma ka zo ka ce ba ɗan wuta ba ne ba, Allah kai tantirin munafiki.
Kun fahimci wannan abin da kyau? Kuma matsalar shine masu faɗan wannan ƙoƙari suke wasu burge waɗansu, ko ba za ku taɓa burge su ba matuƙar baka shiga addinin su ba. Walan tarda anka yahudu walan nasara.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Allah ya ce walan tarda anka yahudu walan nasara, yahudu da nasara ba za su taɓa yarda da kai ba. Ka'ida ce, wanda ya san jiya da shekaran jiya kuma ya san yau ya san gobe da jibi, ya halicce ka halicce su, sheke baka labari. Ina fata an gane. Wala yunabbiuka mithlu khabir, wa zai baka labari irin da khabiru? Wanda shine Allah. To sai ce wallan tarda anka yahud walan nasara, ya ce hatta tattabi'a millatahum, har sai ka shiga addinin su. Matukar baka shiga ba, ba za su taba yadda da kai ba. Kai ta ƙoƙarin burge su, kana bata kanka lokaci. To shi duk abin da za ka yi dan ka burge su, na farko kai baka burge su ba, kuma Allah na fushi da kai, ka kai hasara kenan. Shi wani shine Allah ce khasirar duniya wal akhirah, dalika huwa al khusranul mubin. Ka tabe a duniya, ka tabe a lahira, wannan shine ta tabewa mabayyanin tabewa. To sai Allah ya ce waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Annabi sa ce an sanya ni zanto mai albarka duk inda na kasance, wa ausani bis salati, an kuma min wasiya, an min umarni bis salati da yin sallah. Kaga Annabi Isa kenan. Waz zakati ma dumtu hayya, an yi min umarni kuma da yin zakka ma dumtu hayyan, matuƙar ina raye. Matukar ina raye, to Allah ya wajabta min sallah, ya wajabta min zakka. Annabi Isma'il alaihi salam, Allah ya faɗa wajen yabon shi, ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati. Annabi Isma'il ya kasance yana yi wa iyalan shi umarni bis salati da yin sallah. Sai ce wa kana inda rabbihi mardiyan, da kuma zakka, ya kasance yardajje a wurin Ubangiji shi. Allah na baka labarin ya yarda da Annabi Isma'il, ya amince da shi, ya ainihin sanya masa albarka shi ba. Sannan haka nan mahaifin Isma'il din, Abul anbiya'i, baban annabawa, Annabi Ibrahim alaihi salam, shi addu'a ma yake, rabbi ja'alni muqimas salati.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
Yace rabbi ja'alni muqimas salati, ya Ubangiji ka sanya ni da zanto mai tsaye da sallah. Kai ma ka dinga wannan addu'a, tana da muhimmanci. Addu'a ce ta Annabi Ibrahim, addu'a ce ta Alqur'ani. Rabbi ja'alni muqimas salati, ya Allah ka sanya ni da zanto mai tsaye da sallah. Kaga wannan addu'an tana da muhimmanci, dan tsaye da sallah abu ne mai wahalan gaske. Sannan ya ce wa min zurriyati, haka nan zuriyata ka sanya su zanto masu tsaye da sallah. Kaga ka yau kanka addu'a, ka sani ƴaƴanka da jikokinka a ciki. Ya Allah ka sanya na zanto mai kula da sallah, mai yin ta akan lokaci, mai yin ta kuma yadda annabi ya karantar da sallah. Dan tsaye da sallah abu ne guda biyu, mun faɗa wancan satin. Na farko yin sallah akan lokaci, na biyu kuma yin sallah yadda annabi ya karantar da sallah. Idan kana sallah mai kyau tun daga kabbaran harama har zuwa sallama, amma baka yin ta akan lokaci, baka ci masu tsaye da sallah. Idan kuma kana yin sallah akan lokaci, amma kana yin sallah yanda ka ga dama, baka tsaye da sallah yanda annabi ya koyar da sallah, kai ma baka tsaye da sallah. Dole sai an samu guda biyu nan. Shi yasa kaga ɗaya daga cikin sahabbai ya ce da wani, shekara nawa kana irin wannan sallah? Yace shekara kaza. Yace shekara kaza baka yi sallah ba. Inda wannan sallan da nan kana yi yar faki ba yawa sai lada, to ba sallah kake ba. Haka annabi ya ce da wani, irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah dan baka yi sallah ba. To kaga tsaye da sallah shine yinta akan lokaci, kuma yinta cikakkiyar sallah tun daga kabbaran harama har zuwa sallama. Ayi ruku'u mai kyau, ayi sujjada mai kyau, zaman tahiyya mai kyau, karatun Fatiha mai kyau, wannan wajibi ne. Kuma rukuni ne na sallah, abin da yake yana gaba da wajibi. Rukuni shine abin da idan ka bar shi, sujjadan qabli ko ba'di ma ba zai gyara shi ba, sai ka dawo da wannan abu. Wannan yana daga cikin girman da rukuni yake da shi. To Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce rabbana wa taqabbal du'a, ya Allah ka karɓi addu'ata, rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Sannan Annabi Ibrahim a lokacin da ya ɗauko matarsa da ainihin ɗanshi Ismail ya kawo su ainihin ɗakin Ka'aba, a lokacin da wurin yana jeji sai duwatsu babu kowa, me ya ce wa Allah? Rabbana rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin.
إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة.
Yace ya Ubangiji na, inni askantu min zurriyyati biwadi, ya Allah na zo na zaunar da zuriyata, ga matata ga ɗana nan jariri, na aje su a wannan wurin, biwadin, a wani irin wadi, wani irin kwari, wani irin kwazazzabo. Yace gaira zar'in, wanda babu wani tsiro a wurin, duwatsu ne ko tsiro babu abu. Sai ya ce inda baitikal muharrami, a wajen ɗakin ka mai alfarma, a wajen ɗakin Ka'aba. Yace rabbana liqimus salata, ya Allah na kawo su nan ne dan su tsaye da sallah. Kalli muhimmancin sallah. A lokacin da Annabi Ibrahim ya shekara sama da 100 bai da ɗa, matarsa ba ta haihuwa, Allah ya bashi wata matan ya aura, ya samu ɗaɗan, ana haifan shi ya ce ka ɗauki matar da ɗan tun daga Falasɗin ka kawo su Makka ka ajiye su, jeji ne babu kowa a wurin. Ya ɗauko matar, ya ɗauko ɗan, ya kawo su inda baitukal muharrami, nan wurin ɗakin Ka'aba ya ajiye su, ya juya ya tafiye shi. Matan da ce na za ka je? Bai magana ba. Ta kawo mu jeji inda babu kowa, ba ruwa, ba abinci, ba tsiro, ba komai sai duwatsu, kuma za ka tafi? Kowai ga bai ba. Sai ta ce Allah dai ce ka kawo mu nan. Sai ce mata eh. Ta ce je ka, Allah ba zai cutar da mu ba. Kaga mata mai tauhidi ko? Mata Ahlus sunna. In ka samu wannan sadaki ko nawa ne ka biya, za ta taimaka ma wurin shiga aljanna. Ta ce je ka, Allah ba zai cutar da mu ba, kuma Allah bai cutar da su ba. Dalilin zaman su a gun har yau ake kai ziyara wannan wurin. Ina fata an gane. Dalilin zaman su a gun aka samu ainihin ruwan Zamzam. Dalilin zaman su a gun aka sake jaddada ginin ɗakin Ka'aba. Dalilin zaman su a gun Allah ce da Annabi Ibrahim wa azzin fil nas bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amik. Duk wannan albarkan su ne kaga, amma sai ce yuqimus salata, dan su tsaye da sallah. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda akan ki zan tsaya, a lokacin da Allah ya kira shi za su yi munajati, ya Allah ce da shi innani ana Allahu.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Wannan mun karanta ta a cikin Ramadan ko? Innani ana Allahu, lallai ni ne Allah. Allah da kanshi ya ce lallai ni ne Allahu din. Innani ana Allahu, kuma sai ce la ilaha illa ana, ba abin bauta bisa ga cancanta sai ni. Yace wa aqimi fa'budni, ka bauta ni. Yace wa aqimi salata li zikri, ka tsaya da sallah dan ambatona, ka tsaya da sallah dan zikiri na. Yasa malamai suka ce babu zikiri ma sama da sallah. Ina fata an gane. Idan kana so ka zamo zakiru to ka riƙe sallah. An gane ko? Asalin zakiru kenan, me yin sallah akan lokaci, me yin sallah irin na manzon Allah, me karanta alqur'ani, me yin ainihin tasbihat wanda annabi karantar. Wallahi duk duniya babu zakiru kamar shi. Amma dan ka sa tarbiya wai kana ta tsalle, ba sunan ka zakiru ba, sunan ka zararre. Allah ya sa mu dace. To yana daga cikin matsayin da sallah ke da shi, Allah sai ce fawailul lil musallina, narkon azaba ta tabbata lil musallina, ga masu yin sallah. Ya ce alladhina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda suke rafkana dangane da sallansu. Malamai suka ce Allah ya rufa mana asiri a wannan aya, inda Allah ce alladhina hum fi salatihim sahuna, da an shiga uku. Kana yin sujjada rafkano a sallah ka shiga wannan aya. Yasa wancan asahu ne fi salati, amma wannan aya kuma asahu ne an, ina fata an gane, an salati ko an salati. Rafkanuwa a cikin sallah sai aka ce kai sujjada kabli ko ba'adi. Amma rafkanuwa ga barin sallah shine wasa da sallah, baka yin ta akan lokaci. Shine Allah ce fa khalafa min ba'dihim khalfun.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Abdullahi bin Abbas Allah ƙara masa yadda, kamar da Imam Zahabi kawo cikin Al-Kaba'ir, yake cewa aba'us salata a wannan aya, masu tozartar da sallah, masu wulaƙanta sallah, su ne wanda ba sa sallan azhar sai lokacin la'asar ya shiga, ba sa la'asar sai rana ta faɗi, ba sa magariba sai lokacin isha, ba sa asuba sai rana ta fito. Waɗannan suna ada'u salata, masu haɗa sallah ainihin su yi ta. Kaga mutum ya zo ya sallan azhar, la'asar, magariba, isha duka a lokaci ɗaya, saboda ya yi busy yana aiki. Ina fata an gane, ko ma yana dako ko yana leburanci ko yana gona. To dan Allah kana gona ba kai sallah ba, me amfani ka?
Da ma kana AC ne kana cin kaji, sai a ce akalla dai ka ji daɗin duniya kafin ka je ka samu masifa a lahira kuma. Amma a duniya kana shan wahala, kuma a can ma ka sha wahala, min narin ila narin, daga wuta zuwa wuta. Kaga wannan bala'i biyu kenan. To shi yasa an salatihim sahun, masu ainihin wasa da sallah, wanda ba sa yin sallah akan lokaci, wanda suke barin wannan sallan lokacin ta fita ba su yi ba, ba tare da wani uzuri mai ƙarfi ba. Kalli farahama irin na Allah subhanahu wataala. Annabi ya ce man nama anis salati, duk wanda ya bacci har lokacin sallah ta fita, aw nasiyaha, ko ya manta, sai ce fal yusalliha idza zakaraha fa innahu la waqtuha. Yayi wannan sallan a lokacin da ya cina ko lokacin da ya farka daga bacci, innahu la waqtuha, shi auren shi lokacin sallan kenan, ba qara'i zai yi ba. Duk lokacin da ka kwanta bacci sai ka farka lokacin sallah ya wuce, to kar ka ce za ka yi qara'i, a kai yanzu shine lokacin sallan ka, Allah ne ya sanya maka wannan bacci. Kaga rahama irin da Allah subhanahu wataala. Amma haka da gangan kawai saboda shagala da duniya ka bar lokacin sallah ta fita. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa duk mutumin da yake shagala da harkokin duniya ya bar lokacin sallah ta fita bai yi ba saboda wani bukatun shi na duniya, ko saboda wani shugabancin shi, ko saboda siyasan shi, ko saboda kasuwan shi, ko saboda ofisin shi, kai ko saboda menene. Mun faɗa ranar ko karatun Qur'ani kake hana ka sallah, ya zama babu lada. Dan Qur'ani da ce wa aqimu salata wa atu zakka, yanzu kai kuma ka bar lokacin sallah ya fita, to baka da wani uzuri a wurin Allah ka bar lokacin sallah ta fita. Sayyidina Umar dan Khattab, kamar da Imamu na Malik kawo cikin Muwatta, lokacin da aka ainihin kai masa hari a masallaci, aka ainihin kashe shi, tunda a lokacin da ainihin shi Abu Lu'lu'a ya caka masa wuka, wukan da ya caka masa an sa mata ainihin guba, akwai dafi a jikin wukan kafin ya caka Sayyidina Umar almajusi. A lokacin da aka masa wannan abun ba a ranar ya rasu ba, sai wani daga cikin sahabbai ke ba da labari yake cewa na shiga wurin Sayyidina Umar da ni da Abdullahi bin Abbas, yana kwance da daddare, sai muka ce da shi as-sala as-sala ya amiral mu'minin, kamar lokacin sallah yayi, lokacin sallah ta yi, ya kai shugaban mummunai. Kila so sun je sun yi sallah sun dawo, ko kuma suna wurin shi an kira sallah. A taƙaice ne suna masa isharar ya tashi ya sallah. Yace Sayyidina Umar sai ya ce na'am, la hazza fil islam li ahadin taraka salah. Duk mutumin da ya bar sallah ko wane ne shi, ba shi da wani rabo a cikin musulunci. La hazza, ba shi da rabo. Sai kawo la annafiya kuma aka mata fataha. Dan aka mo la annafiya mai fataha tana kore komai ne, nafiyatu li jami'il jins, kamar la ilaha illallah. To ilaha ɗin nan ta kore duk wani abin bauta wanda ba Allah ba. Ke ta dan kace la rajulun fil baiti ba ɗaya ke ba da la rajula fil baiti. Idan nace la dinarun fi jaybika ba daidai ke ba da la dinara fi jaybika. Idan aka ce la dinarun fi jaybika, wato babu ko sisi cikin aljihunka, ana nufin babu ƙwaya ɗaya, kila akwai da yawa, kila babu naira ɗaya ko amma akwai naira 1000. An gane ko? Amma ka ce la dinara fi jaybika, wato aljihunka babu komai, Allah maka rahama. Kun gane ko? Wato aljihunka sai da mishi kafara guda huɗu, shine ma'ana la dinara fi jaybika kenan. To sai ya ce la hazza fil Islami, ba shi da kowane irin rabo cikin musulunci ga wanda ya wasa da sallah. Sai ya ce haka sai da Umar ya tashi ya yi sallah, jini na zuba a jikin shi da yadda aka caka masa wuka. A wannan jini bai tashi ba ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga saboda girman sallah su ɗin ba su gagara ce masa ya tashi sallah ba, duk daga halin da yake ciki. Shi kuma bai ce musu ba ina ji a jikina ba zan iya sallar nan ba, saboda ya san girman da sallar ke da shi. To shi yasa hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin ruwayan Imam Tirmidhi da Imam Abu Dawud daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah yake cewa alaihi salatu wassalam, awwalu ma yuhasabu bihi al-abd yawm al-qiyamati as-salah. Ran tashin kiyama farkon abin da za a bincika a fayil din mutum ita ce sallah. Sai ce fa in saluhat faqad aflaha wa najah. In har sallah ta yi kyau to mutum ya shi kenan ya more, ba abin da Allah zai ce a duba. Da an ɗauko fayil ɗin sallah aka buɗe aka ga la'asar, magariba, isha, asuba, azhar, komai lafiya kalau. Ka sha a wurin sallah, Allah sai ce kar ku duba komai, kar a duba azumi, kar a duba zakka, kar a duba hajji, komai sai a ce kawai shikenan. Sai ce wa in fasadat, In kuma sallah ta samu matsala, to ba abin da za a duba kuma. Sai annabi ce faqad khaba wa khasira, hakika ya tabe kuma yayi hasara. Dan Allah, wannan ibada har mutum zai wasa da ita? Kaga direbobin mu fa ana tafiya ba za su tsaya a yi sallah ba kawai saboda sun zuciya. Idan ka ce a tsaya a yi sallah a motar, musulmai ne za su fara fada da kai. Musulmai cikin motar, idan akwai kiristoci wallahi ba za su yi magana ba. In akwai kirista a mota ka ce a tsaya a yi sallah, ba sa magana. Amma wani musulmi ne da malam kafi kowa imani ne, ko shi imani shi kenan wani. Kaga wannan ba ƙaramin tabewa ba ne ba. Hadisi na ƙarshe da zan tsaya akai, annabi rahama sallallahu alaihi wasallam a lokacin da bai da lafiya, a ranar da zai rasu, saura 'yan awanni ya bar duniya ko 'yan mintuna, sahabban da ke tare da shi a wurin suka ci abin da muka ji annabi yana cewa: as-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum, as-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum. Duk da annabi zai rasu, abin da ke ga sahabbai kenan: as-sala, ku yi riko da sallah, kar a yi wasa da sallah, wa ma malakat aymanukum, ku kuma riƙe amanan da Allah ya baku na matan da ke hannu. Ina fata an gane. Waɗannan abun annabi ne ga maimaita wa sahabban shi dan su isar mana, kuma sun isar. Allah ya ƙara musu yarda. As-salatu, as-salatu wa ma malakat aymanukum, ku riko da sallah, ku riko da sallah, kar a yi wasa da sallah, da kuma amanan da Allah ya baku na mata da ƴaƴa da duk waɗanda suke ƙarƙashin iko, duk suna cikin malakat aymanukum. Musamman ku yangi da bayi da kuke riƙe da su, kar ku ci mutuncin su, kar ku wulaƙanta su. Wannan kaɗan ne daga cikin ababen da shafi sallah, ƴan uwa. Hukunce hukuncen sallah da ahkamu da sharuɗai da rukunai, wannan sai an koma makaranta, ba wurin karatu ba. Amma abu ne da ya kamata a ci alal Allah mutum ya karanta ko da ahlali ne, kuma littafin ahalari, ka samu lokaci a ce an karantar da kai shi ko an maka bayani ka fahimce shi, wallahi ka gama da matsalar sallah daidai gwagwaro. Amma ce kana sallah shekara 20 baka san komai akan sallah ba, ai an samu matsala. To saboda haka mu yi ƙoƙari mu koyi sallah, mu ba ta muhimmanci. Sannan sallan jam'i kuma wajibi ne ga ɗa namiji, wajibi ne, amma banda mata. Mata mustahabbi ne ko kace halal su je su yi sallah, amma ba ainihin farilla ba. Sai gaba ta takwas, wa atu zakata. Allah ya ce a ba da zakka subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi maganar zakka cikin Alƙur'ani mai girma a wurare daban-daban, da salon zance daban-daban, a surori daban-daban, a ayoyi daban-daban. Musamman sallah da zakka, Allah dinga haɗa su a wuri ɗaya: wa aqimus salata wa atu zakata. Ku tsaye da sallah, sannan kuma ku ba da zakka na dukiya da Allah ya ɗora muku. Haka Allah ya ta magana. Kuma ita zakkar nan fa tun lokacin Yahudawa Allah ya umarnin fidda zakka. Isa ce ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Allah ce ba umarci Yahudawa ba da Nasara da wani abu face su bauta wa Allah shi kaɗai tallin tal ɗaya ɗaya, kar su haɗa shi da kowa, mukhlisina lahu din, su kuma tsantsanci addinin da shi. Sai Allah yake cewa yayi musu umarni kuma na su tsayi da sallah, wa yuqimu salata wa yu'tu zakata, su tsayi da sallah, su bayar da zakka, wa zalika dinul qayyima, ai zalika almazkuru. Abinda aka faɗa a bayan nan shine mai kyakkyan addinin da babu karkata a cikin shi. Shi yasa ma wanda baya ba da zakka, Sayyidina Umar dan Khattab a lokacin da Abubakar As-Siddiq ya ce waɗanda suka ce sun daina ba da zakka dan annabi ya rasu, a je a yaƙe su da takobi, a dawo da su cikin musulunci, sai sun ba da zakka dole. Sayyidina Umar ya ce wannan wani irin fatawa ne ya amiral mu'minin, ya zaka ce masu sallah suna kalmar shahada a je a yaƙe su dan ba sa ba da zakka? Sayyidina Umar ya ce na rantse da Allah sai na yaƙi duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Dan a Qur'ani Allah bai raba su ba, wa aqimus salata. Kaga masu tauhidin gaskiya kenan. Yace duk wanda ya raba zakka da sallah sai na yaƙe shi, da Abubakar Siddiq. To sai malamai suka ce na daga cikin istinbadin Abubakar Siddiq a cikin Qur'ani, Allah ya kawo sharadi tsakanin annabi da kafirai, sai ce fa in tabu wa aqamu salata.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين.
Kawo ɗaya kuma.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم.
Fa khallu sabilahum. Allah ce fa in tabu, in suka tuba suka bar kafirci, Wa aqamu sala, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, fa khallu sabilahum, to ƙyale su, kar a yaƙe su, a sake su. Sai a wani guri ce fa ikhwanukum fid dini, idan sun tsaye da sallah sun ba da zakka, fa ikhwanukum fid dini, yan uwanku ne cikin addini. To kaga shi in ba su tsaye da sallah ba, ba su ba da zakka ba, ba yan uwa ba ne a cikin addini kenan. Ina fata an gane, dan ya ce fa ikhwanukum fid din, yan uwanku ne cikin addini. Hadisin Abdullahi dan Umar wanda ke cikin Bukhari da Muslim, hadisi ne da kowa ya san shi, hadisin buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci ala khamsin. Daga ciki annabi ya ce wa ita'iz zaka, da ba da zakka. Shi na abu na uku daga kalimatin shahada, sai da sallah, sai ba da zakka. Sannan kuma ya tabbata a cikin hadisin Imam Bukhari, hadisin Mu'adh bin Jabal, Allah ƙara masa yadda, a lokacin da annabi ya kira shi zai aike shi zuwa Yemen a matsayin gwamnan annabi a can, an appointing din shi a matsayin ainihin gwamna. Sai annabi ce idan ka je, farkon abin da zaka kira su zuwa ga tauhidi, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullahi. Sai ce idan suka maka da'a suka karɓi wannan abun, sai ka ce to kuma ga sallah, a karantar da su sallah. Idan su maka da'a to ka ba su labari, inna Allah aftarada alaihim zakat amwalihim, Allah ya farlanta musu zakka a dukiyarsu. Sai annabi ce tukhadhu min aghniyaihim fa turaddu ala fuqara'ihim, akan karɓi zakkan ne daga masu kuɗin su a mayar da zakkan zuwa ga talakawa, ba ni za a kawo ba. Ina fata an gane, in aka karɓa a can kuma a raba a can, ban ma ce a kawo mini ba. Za a karɓa ne dangane da wannan zakkan a hannun masu kuɗi a mayar da shi zuwa ga talakawa. Malamai sun yi bincike dangane da hikima shar'anta zakka cikin shari'ar musulunci, sun kawo abubuwa har guda bakwai. Akwai fawaid, fawaid, fawaid har guda bakwai, fa'idoji da musulunci shar'anta fidda zakka. Fa'ida na farko shine tsarkake ita wannan dukiyar karan kanta. Duk dukiyar da ba a fidda zakka, to wannan dukiyar akwai najasa ce. Saboda mai Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم.
To da wannan ayar malamai suka ce Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan, khudh min amwalihim sadaqatan, inji malaman mu na allo yawa da su Awwal masu warshi kuma ya ce ka karɓa daga dukiyoyinsu sadaqatan, sadaka na wajibi. Yace tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, zaka tsarkake su, wannan dukiyar ma kuma za ta samu tsarki. Wa salli alaihim, kuma kai musu addu'a. Inna salataka sakanun lahum, addu'a manzo Allah nutsuwa ne a gare su. Yanzu kai ce annabi na raye ya ma addu'a, ai ka more alaji. An gane ko? Har abadan abada babu kai babu matsala. Anas ɗan Malik fa addu'a annabi ya mishi, Allah ka bashi tsawon rai ka kuma bashi ainihin yawan yaya. Sai da shekara 120 a duniya da wani abu, sai da haura shekara 120. Kuma a lokacin da aka masa addu'a shekararsa 10 a duniya, yana yaro dan shekara 10. Babarsa ta ce ga ɗana yi masa addu'a ya Rasulullahi, ya ce Allah ya bashi tsawon rai. Ina fata an gane, Allah ko ya bashi yawan yaya da abin da zai ciyar da su. Sai ga Abdullahi dan Abbas ya ƙara sama da shekara 110 daga wannan lokaci. Addu'a manzon Allah ya haifi yaya kusan guda 100, kuma baya neman taimakon kowa, shi yake ciyar da su, har ma a taimaka wasu. Ina fata an gane. Ga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yarda, lokacin da ya musulunta babarsa ta ƙi musulunta, abin yana damun shi, mama shi ta ƙi karɓar musulunci. Ya ce ya Rasulullahi, ka bi addu'a mama ta ta musulunta ma. Annabi ya ce Allahumma hadi umma Abi Hurairah, ya Allah ka shiri babar Abu Hurairah, ya Allah ka shiri da mamar Abu Hurairah. Iya kalmar da yake nan, bai ce ba salati annabi 10 ya hadi 120, babu. Allahumma hadi umma Abi Hurairah, daga nan bai ƙara komai ba. Abu Hurairah yana jira ayi addu'a, aka ce an gama addu'a. Da ya koma gida samu tana kalmar shahada. Inna salataka sakanun lahu, addu'an manzo Allah kun fa yakunu ci. Ina fata an gane, dan gatan Allah kenan. To shi yasa akwai albarkar addu'an annabi da tun yana raye ga dukiyar da ake fidda zakka yana aiki kuma har yau. Kun fahimci abin da kyau? To amma abin takaicin shine a yau idan mutum kaga yana fidda zakka, to ɗayan biyu ne, ko yana da ƙarfin imani ko kuɗi ne ba su yawa ba. Ko san wannan magana? Wallahi kuwa duk wanda kaga yana fidda zakka a yau, ɗayan biyu, ko Allah ya taimake shi Ya masa muwafaka daga munkatar, ya ba shi ƙarfin imani, ya rinjaye shedan, yake fidda zakka, ko kuɗin ne har yanzu ba su yawa ba. Akwai wanda ya same ni ya ce, aka na maka Allah ce maka mana da addu'a, Allah mai gidanmu ya daina fidda zakka a wani state ne. Nace saboda me? Yace lokacin da yake da miliyan 50, miliyan 100, miliyan 200, miliyan 500, duk yana fidda zakka. Amma da ya zama biliyoniya, Allah ya daina fidda zakka. Yace a ni da ni ake lissafin har ya kai miliyan 100 kaza ana zakka, amma tun da ya zama multi-billionaire, ya ce wallahi yanzu ya daina. Na ja aya, na ja hadisi, ba zai ma saurari ni. Ina fata an gane. Saboda me? Zai ga kuɗin sun yi yawa, haka kawai ba wasu mutane ba su mishi aikin komai ba. Ba ku ji abin da alƙali ya faɗa ba, Salihu Zaria? Ita sun kwana suna lissafin zakka, har yana tunanin irin motar da zai siya washe gari. Ya ce kwana suka suna lissafi, da gari ya waye suka kai mishi report, ya ga ya ce Allah ba zai iya ba. Domin zakkan biliyan 1 fa shine miliyan 25. Daga nan za ka gane inda matsalar take a wurinsu. A wurinsu. Ina fata an gane. To duk inda yake da miliyan, yake da ainihin biliyan 10, ya ce kai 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 kai, ina ba zai iya fidda kuɗin nan ba. Zai ga zakkan sun yawa. Kuma ka san wato zakka na 1 biliyan fa, in za ka fidda shi, duk jihar ku sai an ji labari. Wan ka ware a ce kana da kuɗin da ya kai zakkan ka 1 biliyan, ka cire, to za a sha mamaki. Idan ka ɗauki biliyan 1, a ce kowane mutum ka bashi miliyan 250, 250,000 afuwan, a ce duk mutum ɗaya za ka bashi 250,000 a wannan lokacin Tinubu, aka rage masa matsaloli da yawa. Haka ne ko ba haka ba? Ka ɗauki 250,000 ka ce gashi zakka ne, wani ne farin ciki zai? To sai ka ba wa mutum 4,000. Ƙwarai da gaske, ɗaukar calculator ka buga. Mutum 4,000 za ka ba. Shi yasa na ce wallahi in za ka bani 1 biliyan na fidda zakka, sai na hana kalare a Gombe da 1 biliyan. Ban gane ko kun gane ba. Sai ka transforming ɗinsu da biliyan 1. A daina kwacen waya, a daina tara yara, a daina kaza, a daina duk, ka hutar da 'yan sanda da 'yan antikalare. Sai dai su koma 'yan momi kalare. Amma ba magana antikalare. To a taƙaice wato inda musulmai suna fidda zakka, hikimar fidda zakkan na biyu kenan, wato yana haɗa kan al'umma, gaba tsakanin talakawa da masu kuɗi a kau da ita. An gane ko? Sannan kuma babu abin da ake yakan talauci da shi kamar fidda zakka. Kuma babu wanda zai fidda zakka shekara ta dawo kuɗin bai sake dawo ba. Allah ce ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairu raziqin. Duk abin da ka ciyar dan shi to zai mayar. To amma kash, ba za a iya ba saboda hudubar shedan. Ke sa da ka zama hamshakin biloniya, ka zama ɗan wani, to ka daina fidda zakka. Amma inda waɗannan masu kuɗin arewa kaɗai fa za su fidda zakka, wallahi sai an daina kidnapping arewa, da harkar 'yan daba a Kano, da 'yan sara suka a Bauchi, da 'yan kalare a Gombe, da duk wannan iskancin da ake a arewa, kai har karuwa ya ka hana karuwanci da zakka. Ina fata an gane, dan zaka transforming ɗinsu da kuɗi kaɗan. To shi yasa hikimar musulunci na biyu na fidda zakka saboda a gyara al'umma, a kuma rage raɗaɗin talauci cikin mutane. To kaga wannan abu guda bakwai na faɗa, yanzu na kawo guda biyu. Ko su kaɗai aka ji su. So abu guda bakwai malamai suka lissafa daga cikin hikima na musulunci ne ci a ba da zakka. Allah subhanahu wa ta'ala yana da hikimomi da yawa cikin shari'an da ainihin shar'anta. Duk abin da Allah ya ce mu yi, to wallahi zaman lafiyar mu shine mu aikata wannan abu. Duk abin da ya ce mu bari, zaman lafiya shine mu bar wannan abu. Jin daɗin rayuwa gaba ɗaya na cikin bin Allah. Rashin jin daɗin rayuwa yana cikin kuma saɓa wa Allah. Ke sa ka dubi duk inda ake saɓa wa Allah, komai jin daɗin da ake da shi akwai matsaloli kuma a wurin. Duk lokacin da ake bin Allah kuma, to natsuwan zuciya kaɗai ma ta ishe ka. Haka kan baka da ko sisi ka ji kana farin ciki. Ga wani kuma yana da biliyan 100, wallahi ba iya bacci, sai ya sha maganin bacci. Ina fata an gane. Shi yasa Hassan al-Basri ya ce inda masu mulki da 'ya'yan masu mulki sun san irin jin daɗin da muke da shi na zuciya, da sai sun yaƙe mu da takobi sun ƙwace shi. Ina fata an gane. Dan ba su da nutsuwa ko misƙala zarati, kullum cikin damuwa, kullum cikin tashin hankali. Kai kuma kana nan ba abin da ya dame ka, kai sallan farilla, kai azkar, kai nafila, kai riƙe carbi, kai wuridi, ka tashi kai nafila, kai shafa'i da wutiri, kai shikenan rayuwanka. To wannan shine wadatar zuci. Ƙarshe kuma a shiga aljanna.
Ya fi komai daɗi kuma. Allah ya sa mu aljanna. Ina ga za mu tsaya a wannan gaban, za mu ci gaba wani sati insha Allah. Sun ce lokaci yayi. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala mana afuwa. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa.